Malam Ali, barka da yau. An wuni lafiya?
To, da farko dai, Alhaji Labaran, akwai wani masoyinka wanda ya dan saba aiko maka da sako, shine Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Sokoto.
Mai Agogo. Babbar kasuwar Sokoto.
Yauwa, shine ya aiko da kuɗi. Na farko dai ya ce a bawa a yi kullun ₦10,000. Sannan kai ya ce a baka ₦5,000.
Na gode.
Sannan ya ce Autan Ɗan Bunzama a bashi ₦5,000.
Masha Allah.
Shi Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Sokoto.
Mai Agogo.
To gashi nan Kai zan fara mika maka naka saƙon.
Haka yake. To, masha Allah. Barakallah.
Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo Sokoto, ga saƙonka zai isa hannun Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Ya ce wai in yana jin kasan Jamus ne.
Na sani.
Jamus ne zalla. Ya ce in kana waƙa nan ta ayi kullun, wai hajji yake tsigar jikinsa na tashi. To, kafin mu rufe wannan shiri, wannan mika sako zan baka, zaka dan yi masa wannan waƙa ta ayi kullun, wata sabuwar waƙa da kai masa nan, wacce ni ma ina jin daɗin waƙar. Yanzu me zaka ce wa Alhaji Usman dai na Alhaji Yunusa Mai Agogo Sokoto?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mai gida na, masoyi na, dan uwana, wanda wannan ba yau ba ne ba, ba jiya ne ba ake mana wannan abin alkhairi. In je Sokoto a yi min, ina nan a yi mun, idan ina gida a yi mun. Wallahi dukiya hannunku mutanen da suke Sokoto, ba ma Sokoto kaɗai ba, duk bakin duniya masoyanmu, wallahi ina godiya, ina ƙarawa Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi Alhaji Usman, na ga sako wurin Ali, na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma daga nan ka ba da min gaisuwa wurin Alhaji Yanusa Mai Agogo da Gilas, babbar kasuwar Sokoto, wanda ni na zo har shagon, ni ganau ne ba jiyau ba, ya bani agogo, ya bani gilas, ya bani kayan kwalliya in kawo ma matana. Don haka wallahi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Insha Allah.
Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Yanzu ka san dai muna da babban taro na ajanmu wanda za a yi shi ranar Ladi mai zuwa.
Insha Allah.
Me za ka ɗan wannan ajo ne na 'yan jarida.
Na gane.
Wanda ajan nan Idris Anbarya ne ya shirya 'yan jarida, wanda na san kana da wani ajo ne na 'yan jarida.
Ka ce na ajo ne na masu haɗa dambe.
Yau ajo, a'a, ku ne masu haɗa.
A'a, ai ku ne 'yan bala'i.
Ku ne masu Wannan ajo ne namu ranar Ladi ne mai zuwa.
A'a, ku ne 'yan bala'i.
Me za ka cewa wannan ajo da za a shirya?
Jama'a 'yan kallo, masoyanmu, 'yan uwanmu, ƙannanmu, yayyunmu, 'ya'yanmu, dan Allah dukkan waɗanda an masoyanmu na haƙiƙan ba na ƙarya ba, muna gayyata kowa da kowa zuwa wurin ajon na 'yan jarida na gidanmu. Ba kuma don komi ba, an aza ajon nan ne saboda ku mu ga iyakar masoyanmu, kuma mu ga iyakar waɗanda ke supporters ɗinmu, wanda ya zamanto mu mun san tsakaninmu da ku ƙauna ce, ba magani ba ne ba. Don haka muna gayyatar kowa, ba mu ƙyale kowa ba, da birni da ƙauye. Wanda Allah bai bashi ikon zuwa ba, to ya taya mu da addu'a. Insha Allah.
Wani yaƙi zaka haɗa ranar?
To, yanzu dai sai 'yan dambe, sai na ga 'yan damben da nake so. Ai ni ba sai an ce mini damben wa da damben wa za haɗa ba, ni dai in ga 'yan Haba, in na gansu ai ni an gama aiki.
In dai ka ga jaruman azumi. An gama. Alhaji Labaran Gwamba, Alhaji Usman, ga sakonka ya iso dai, na fara miƙawa shi Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, kafin sauran saƙon kuma ya isa hannun sauran waɗanda ka umarta a ba.
Insha Allah.
Muna godiya, Alhaji.
Insha Allah to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, a ɗan jarida.
To, Autan Ɗan Bunza, akwai wani masoyinka, Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo Sokoto, ya aiko da sako na ₦5,000, ya ce a baka. Alhaji Yunusa na Alhaji mai ya Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo jihar Sokoto shine ya aiko da wannan sako na ₦5,000, ya ce a baka. Kuma ya aiko wa Labaran Dan Gwamba ₦5,000, kuma ya sake aiko da ayi kullun shi ma ₦10,000.
Gaskiya ne.
Me zaka ce wa Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo jihar Sokoto?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya mai gida Alhaji Usman. Ina jin wannan sunan gaskiya, amma ni na zo ni mazaunin Sokoto ne, saboda iyaye na 'yan birnin Kebbi ne, iyaye na 'yan Ambursa ne. Ina jin sunan nan, na zauna Sokoto, amma gaskiya kamar dai ko na san shi da na manta, amma ina jin sunan nan kullum na ji baba ya kira sunan Baba Labaran Dan Gwamba. To, Alhaji Usman, sako ya zo min, nagode sosai, nagode, nagode. Ubangiji Allah saka alheri. Ana muna, ana muna, ko ba a mun ba, inda an yi ma wani nawa zan ji daɗi sosai, ina jin daɗin haka. Nagode, Allah saka alheri, Ubangiji Allah ƙara dukiya albarka, Allah saka alheri. Ina jin ka.
Autan Ɗan Bunza, bayan wannan sako da za ka karɓa na Alhaji Usman na Alhaji Musa Mai Agogo Sokoto, akwai ajo Na 'yan jarida namu kenan ranar Ladin nan mai zuwa.
Za ku yi da fage.
Wannan Ladi a dole za mu amma ni kai kai zan kama.
Ka ce 'yan jarida za su yi dambe. Ai kamata a ce daga yau Monday a ce 'yan damba ba su tuɓe ba, kudu da arewa zuwa gurma mu huta, gurma su shiga kuma 'yan jarida su shiga Ga Alita Multo nan, ga Najib ga
Wa za mu kama? Wa za mu da wa za mu Yanzu ka rubuta, ka rubuta. To akwai Adamu, wanne yaƙi kuka shirya?
Akwai Akwai ajin 'yan jarida. Gaskiya Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, na ji daɗi wallahi sosai.
Wani ajin kuka shirya?
Na yi murna.
Kun shirya yaƙi?
Na murna, ina murna sosai. Ko aka ce ajin nan ne na shirya yanzu zan iya dambe. Na rantse da girman Allah saboda Me ma kai mai ko ba gaba, saboda kun muna tun ba mu ga ya gaba gashi har mun zama wani abu.
Akwai yaƙi?
A turo sako daga ina ne, daga ƙasashen waje, daga wani gari, amma a zo a ɗauka a ce gashi in ji wani a baka. Ba ko yi muke ba ɗaukan ba, amma muna karuwa da ku, kuma kuna karuwa da ku. So so da gowa.
Gaskiya ne, Gaskiya ne, haka ne.
Yawa.
Autan ɗan Bunza, Alhaji Usman na Alhaji Musa ya Sokoto, ga sakonka.
Cimu ci muke yi.
Na autan ɗan Bunza da kace a bashi. Gashi nan ya zai iso hannunsa yanzu.
Na gode, na gode, na gode.
Kuma muna godiya, Allah ya saka da irin wannan abin alkhairi da kake yi.
Alhaji Usman, na gode, na gode, Ubangiji Allah saka da alheri, na gode, Allah ya ƙara dukiya albarka, Allah ba zumunci.
To mun gode.
Na gode.
Jiya ba aka samu ne za a ɗora shi a mota, shagon maka ya samu matsala. Allah sai bana da yani da shi. Ya ku ya gudu gaban mu. Ni ba zan yi haƙuri ban maka tana haƙuri, wallahi na zage. Yawa. Oga, ka shiga da ni wajen oga, shiga da ni, Allah ya taimake ka. Eh, ranka ya in ka gama waya ina bugo waya.
Ga damban nan, shagon Nasirin Kalalaje na ɓangaren Gurmaɗa mai farin wando, hannun dama ɓangaren gabas.
Kai, sun daga. Shagon Nasiru.
Ɗan Najib garkon autan ɗan Bunza hannun hagu ɓangaren Jamus, bulin wando.
Shagon Nasiru, ba garkuwar motar dan banza, shagon Nasiru, garkuwar motar dan banza.
Shagon Nasirin Kalalaje.
Garkuwar shagon dan banza.
Ɗan Najib. Ɗan Najib.
Allah ya kawo. Dubu jira mutum da ya suka tare.
Shagon Nasiru.
La ilaha illallah.
Hannun dama farin wando ɓangaren Gurmaɗa.
Wani lawa da ruwan ba. Masu ruwan wanda hiya.
Ɗan Najib garkon autan ɗan Bunza ɓangaren Jamus, bulin wando.
Babba amana alai faru.
Ga damban nan. Kowa ya daɗa. Kai. La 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 la, ya fa su mata ɗan Najib wallahi. Wallahi ya su mata ɗan Najib fa. Wallahi ya su mata ɗan Najib. Billahi lazi ya su mata ɗan Najib fa. Allah ya kiyaye. Wallahi ya su mata ɗan Najib. Kai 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 kai. Wallahi shagon Nasirin Kalalaje ya su mata ɗan Najib fa. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Kai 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 kai. Dan ba kenan fa. Allah ya kiyaye gaba. Garan bana tsakanin dogon sarƙa, wato dogon biyayo kai daga ɓangaren Gurmaɗa, bakin wando ɓangaren Gurmaɗa, ɗan daba na autan ɗan Bunza mai hula ɓangaren Jamus hannun hagu. Dogon biyayo ɓangaren Gurmaɗa, Bahaushe wato ɗan daba na autan ɗan Bunza hannun hagu ɓangaren Jamus hula. Garan ban nan dai. Garan ban nan. Dogon biyayo bakin wando ɓangaren Gurmaɗa, ɗan daba na autan ɗan Bunza wato Bahaushe mai hula ɓangaren Jamus. Garan ban nan dai. Dogon biyayo. Dogon biyayo. Ɗan Naji ɗan dogon bin ayo, dogon biyayo ɓangaren Gurmaɗa a ƙarƙari. Garan banan dai. Bahaushe. Bahaushe. Iyalan autan ɗan Bunza.
Iyalan Autan Ɗan Bunza. Dogon Biyayo. Dogon Biyayo. Dogon Biyayo. Dogon Biyayo. Ga nan nan dai. Wannan dambe za a yi ba za a yi ba. Za a yi ba za a yi ba wannan dambe. Ga damben nan dai. Dogon Biyayo. La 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 la. Billahi lazi ba haushi ya gaba shi. Kai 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 kai. Wallahi shi yake duka, shi yake da faɗuwa. Shi ya duka kuma shi ya faɗa wannan damba fa. Kai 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 kai. Wallahi shi ya duka kuma shi ya faɗa wannan damba, Allah ya kiyaye. Kai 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 kai. Wannan satin da iyalan Autan Ɗan Bunza fa akwai matsala fa. Wallahi iyalan Autan Ɗan Bunza akwai matsala wannan satin. Billahi lazi akwai matsala. Kai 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 kai. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.